Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan an wuni lafiya. A cikin labaran za a ji cewa hukumomi a jihar Zamfara da ke Najeriya sun tabbatar da mutuwar sama da mutum 30 da ke hannun 'yan ta'adda. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kan yadda ake amfani da yunwa a matsayin makamin yaƙi. Mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya haka zalika sun fara wani taro na kwanaki 2 yau Litinin kan yadda za a samar da ƙasashen Isra'ila da kuma Falastinu. Madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mahukunta a jihar Zamfara sun tabbatar da mutuwar mutane 38 sakamakon yadda 'yan ta'adda suka bar su da yunwa a cikin ƙasƙanci a lokacin da suka yi garkuwa da su. Wannan lamari dai ya faru ne a ƙauyen Banga ta ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da wannan rahoto.
Tun da farko dai mutane 55 ne aka bayyana 'yan ta'addan da yin garkuwa da su a ƙauyen na Banga da suka hada da maza da mata. To sai dai labarin mutuwar 35 daga cikinsu ya fito ne bayan biyan wasu kuɗaɗen da aka ce an baiwa 'yan ta'addan a matsayin kuɗin fansar mutanen da 'yan uwansu ba su san da labarin mutuwar wasu daga cikinsu ba.
To daga cikin mutanen 50 ɗin duk dai sun aza kuɗin fansa kuma an kai musu kuɗin fansa. Amma kuma abun takaici, abun baƙin ciki, sun kashe wajen mutum 35 kuma duk maza ne. Ina ga mace ɗaya ce guda sai suka sako mutum 18 kuma duk mata ne.
Amma shugaban ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda, Honorable Manir Haidara, ya ce mutane 38 ne suka mutu, 18 suka fito a raye a ƙasƙance kamar yadda wasu mutanen yankin suke cewa.
Eh, wayanda suka rasu mutum 38 ne, a mutum 18 su ne suka sako, namiji ɗan ƙaramin yaro ɗaya da kuma mata 17. Idan ka gansu za ka zudda hawaye kuma tausayi zai kama ka.
Masu lura da al'amurra irin su Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke jihar Sokoto na ganin ana iya magance matsalar ta 'yan ta'adda, amma sai an sake lale.
Da 'yan siyasanmu da 'yan bokonmu da sarakunanmu, mu bar siyasantar da waɗannan al'amura, sun ɓaci, ko dabba ba shi irin wannan aiki.
Matsalar tsaro a jihar Zamfara ta ƙici ta cinyewa, ko da yake mahukunta na bayyana ƙoƙarin da suke. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To a Najeriya, jam'iyyar SDP ta kori tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, kuma kamar yadda sanarwar sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Araba a Yeni ba ta fitar, ta ce wato El Rufa'i ya yi yunkuri na wato ruguza jam'iyyar ta hanyar yaudara. Amurka ta dakatar da duk wasu ayyukan biza na yau da kullum a ofishin jakadancinta da ke Yamai a jamhuriyar Nijar. Sanarwar da mai magana da yawon ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya fitar, inda ya karasa da cewa matakin ya shafi dukkanin nau'ikan biza na bakin haure da waɗanda ba 'yan cirani ba. Maman Bashir Kasim, mai sharhi kan lamarin yau da kullum a Nijar, ya mana tsokaci.
Wannan sanarwa ta tsaida ba da biza da ofishin jakadancin Amurka da ke Niamey ya yi ba ya zo mana ba zata ba. Domin tun wata 2 haka da suka wuce ta Amurkan ta sanar da cewa za ta iya tsaida ba da biza ga wasu ƙasashen Afirka idan ba su kawo wasu gyare-gyare cikin takardun neman biza. Akwai wasu takardu da ita ƙasar Amurka ta nemi wasu ƙasashe su ƙara inganta su don kar su musu wuyar tantance su Amurka, inda an zargi da cewa wasu suna yin wasu na bogi. To, mu dai a ganin mu wannan abu shine yasa aka ɗauki wannan matakai, kuma ina fatan su ƙasashen namu su diba su gani abin da ya kamata su yi na daidai su yi, domin ba 'yan ƙasa daman tafiya da inda suke so. To insha Allahu wannan abu muna ganin ba zai jima ba, magabatanmu za su tattauna da jakadun Amurka da ke ƙasashensu domin a warware wannan matsala.
Maman Bashir Kasim daga jamhuriyar Nijar. A Kamaru ana ta cece kuce kan yadda hukumar zaɓen ƙasar ta dakatar da wasu 'yan takarar shugabancin ƙasar, ciki har da madugun 'yan adawa a babban zaɓen da ke karatowa, wato Maurice Kamto. Ku yaya mutanen wannan kasa ke kallon wannan mataki? Matar Hamza masanin shari'a ne a jamhuriyar Kamaru, ga abin da yake cewa.
A Kamaru muna da 'yan takarar da yawa na wannan zaɓe da duk ba mu tuna yadda hukumar ɗin wannan zaɓen ɗin za su fitar da nasu hukuncin ɗin ba. To sai zamana cikin mutane 83 aka ce 13 ne kawai ya ci su tafi wannan zaɓe a wajen wannan hukumar zaɓen ɗin kenan. Dama a parti da wannan lokacin ɗin suna da kwana 2 na kai maganan ɗin kotu. A cikin dai duk waɗanda aka dakatar nan akwai wanda muke jira akan shi ne babban ɗan takarar ɗin, amma aka dakatar da shi, Maurice Kamto. To ina tsamman dukkan masu son mulki a ƙasan Kamaru ba su ji daɗi da wannan abin da ya shige ba. Ba wai hukumar zaɓe ɗin ta yi laifi ba ne, a'a, wato ba mu san yadda aka yi aka tura wani, saboda parti politik ba za ta tura mutane biyu ba, sai duk a cire ku a cikin takarar ɗin. To sai zamana da aka faɗi wannan partin ɗin ta tura shi Kamto da shi kuma wani daban da muke kira Yabga, shi ma dama president ne na parti politik ɗin.
Maitar Hamza, masanin shari'a daga Jamhuriyar Kamaru. Ofishin babban mai binciken kuɗi na Mali ya fitar da wata sabuwar sanarwa da ke tuhumar tsohon Firaminista Choguel Maiga da badakalar kuɗaɗe a lokacin da yake riƙe da ofishinsa gabanin tuɓe shi a watan Nuwambar bara. Ga Abida Sha'ibu Baraza ɗauke da ƙarin bayani akai.
Maiga, wanda ke ci gaba da fuskantar tuhume-tuhume daga gwamnatin sojin riƙon ƙwaryar ƙasar tun bayan barakar da ta shiga tsakaninsu a bara. Sabon fayil ɗin da ofishin mai binciken kuɗin na Mali ya fitar ya bayar da wasu hujjoji da ke nuna hannun Choguel Kokalla Maiga a batutuwa masu alaƙa da karkatar da kuɗaɗen jama'a da ma almubazaranci wani sashen na kuɗaɗen tafiyar da gwamnati. Kafin fitar da wannan zarge-zarge a hukumance, a farko kafofin yaɗa labarai na cikin Mali ne suka fara yada wannan bayanai gabanin ofishin ya yi iƙirarin miƙa bayanan gaban kotu wadda za ta yi amfani da su kan tuhumar da ake yi wa Maiga. Wasu majiyoyi a cewar sashen Faransa na RFI, mai binciken kuɗin na Mali ya shafe tsawon ƙarshen mako yana tattara hujjoji kan Maiga don gabatar da su gaban kotu a yau Litinin. A cewar ofishin mai binciken kuɗin na Mali, Maiga ya yi amfani da kuɗaɗen da suka wuce kima wajen tsara bikin ƙaddamar da wasu ayyuka. Haka zalika, ya kashe kuɗaɗe masu yawa a tafiye-tafiyensa wanda dole ya fuskanci hukunci a kansu. Sanarwar da ofishin mai binciken kuɗin ya fitar ta bayyana cewa wajibi ne Maiga ya yi bayanin yadda ya kashe kuɗin da yawansu ya tasamma biliyan 2 na sefa.
Wani harin 'yan tawayen ADF da ke samun goyon bayan IS a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya yi ajalin aƙalla mutum 40 a arewa maso gabashin ƙasar. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce yunwa ba za ta taɓa zama makamin da za a yi amfani da shi wajen yaƙi a duniya ba. Guterres ya faɗi haka ne yayin taron tattaunawa kan matsalolin da ke wato da suka shafi ayyukan samar da abinci a Afirka, inda mutane miliyan 280 ke fuskantar matsananciyar yunwa. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Yau Litinin ne aka buɗe taron shugabannin ƙasashen duniya domin tattaunawa kan matsalolin da suke shafar ayyukan samar da abinci wanda Majalisar Ɗinkin Duniyar ke jagoranta a birnin Addis Ababa na Habasha. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya, sun buƙaci a ɗauki matakin bai ɗaya tare da mayar da hankali kan yakar matsalar ƙarancin abinci a nahiyar Afirka da duniya baki ɗaya. A cewar su, Afirka na buƙatar masu zuba hannayen jari a fannin noma, sufuri da ayyukan raya ƙasa a wani yanayi da ake buƙatar samar da kuɗaɗen da za a yaƙi matsalar sauyin yanayi domin ya tafi daidai da tsarin samar da abincin. Prime Minister Habasha Abiy Ahmad ya bayyana taron a matsayin wata dama ta sabunta tsarin samar da abincin cikin gaggawa. A nasa ɓangaren, mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce a halin yanzu ƙasar na amfani da fasahar zamani domin bunƙasa fannin noma. Sauran shugabannin da ke halartar taron sun haɗa da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni da shugaban Kenya William Ruto da sauran shugabannin ƙasashe da wakilan ƙungiyoyi da dama a sassan duniya.
Rahotanni daga Burkina Faso na cewa an yi garkuwa da fitaccen ɗan adawar ƙasar kuma lauya wato Herman Yomigo kwanaki kaɗan bayan wallafa wani fashin baki da ya saba da manufofin shugaban gwamnatin sojin ƙasar Ibrahim Traore. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashin Hausa na Radio France International. Yayin da ake shirin zama na musamman a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya kan yadda za a samar da ƙasashe biyu na Isra'ila da Falastinu wanda Faransa da Saudiya ke jagoranta, wakilan Falastinawa a sassan duniya na ganin ya dace sauran ƙasashe masu karɓa wato masu karɓi wannan shawara ta samar da ƙasashen biyu domin magance matsalar baki ɗaya, kamar yadda Hala Abdu Basira, jakadar Falastinu a Faransa, ke cewa a wata hira da sashen Faransanci na RFI.
Cette aide ne suffit pas du tout.
Wannan taimako baya isa ko kaɗan, baya kai ko kashi 0% na buƙatar jama'a.
Il représente même pas 0% de ce qui a besoin la bande de Gaza. La population civile à Gaza a besoin de l'entrée massive de l'aide humanitaire qui inclut la nourriture, l'eau, le fioul et les médicaments constamment et massivement pendant 3 mois pour pouvoir sauver et stabiliser la population qui souffre de la famine imposée par Israël depuis 20 mois maintenant.
Al'ummar Falastini farar hula na buƙatar shigan kayan tallafi masu yawa da suka hada da abinci, ruwa, mai da magunguna da za su samu a kowane lokaci don ceto da kuma tsugunar da al'ummar da ke shan bakar wahalar yunwar da Isra'ila ta tilasta musu rayuwa a ciki fiye da watanni 20. Muna fatan sauran ƙasashe za su bi sahun Faransa akan wannan jajirtaccen matsayi na amincewa da ƙasar Falastinu.
Nous espérons que d'autres pays vont suivre la France dans cette position courageuse à reconnaître l'État de Palestine.
Muna buƙata kuma muna fata Birtaniya, Canada, Australia da Japan da ma duk waɗanda ba su amince da ƙasar Falastinu ba su yarda da ita don abin ya zama wani cikakken saƙo kuma tabbataccen aiki don a amince da shawarar samar da ƙasashen biyu.
Nous souhaitons et nous espérons que la Grande-Bretagne, le Canada, l'Australie, le Japon, tous les pays qui n'ont pas encore reconnu l'État de Palestine, qu'ils le reconnaissent pour que ce soit un message et une action concrète pour préserver la solution à deux États et la concrétiser.
Wannan taron na Majalisar Ɗinkin Duniya wata babbar dama ce ga ƙasashen duniya baki ɗaya na ɗaukan mataki guda na dindindin da ba za a komo a kansa ba na samar da ƙasashen biyu.
La conférence des Nations Unies serait l'occasion pour la communauté internationale irréversible.
To a karon farko cikin watanni da dama a wannan Lahadi Isra'ila ta buɗe ƙofa na barin a shiga da kayan agaji zuwa yankin zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita, bayan da ta sanar da cewa za ta dakatar da ayyukan soji na tsawon sa'o'i 10 a kowace rana a wasu sassan Gaza tare da wato ba da damar samun sabbin hanyoyin bayar da agaji. Wannan sanarwar da ke da wuya an ga yadda jiragen saman ƙasashen Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka riƙa cilla kayan abinci daga sama zuwa zirin Gaza, yayin da motoci da dama akan iyaka suka wato samu shiga yankin na Falasɗinawa. Tarayyar Turai da Amurka sun cimma yarjejeniyar kasuwanci domin kaucewa ƙaƙabawa juna haraji, amma kuma hakan ya janyo rarrabuwar kawuna a tsakanin jagororin Turai a game da wasu batutuwa da suka miƙa wuya a kai. Ga rahoton Michael Kuduson.
An cimma yarjejeniyar ce a yayin wata ganawa mai cike da tankiya tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen a ƙasar Scotland kwanaki gabanin cikar wa'adin fara biyan harajin kashi 30, kuma cikin farin ciki shugaba Trump ya yi ƙarin bayani bayan tattaunawar.
We've reached a deal. It's a good deal for everybody, I believe.
Mun cimma yarjejeniya, kuma muna fata yarjejeniya ce mai kyau ga dukkan ɓangarorin.
The European Union is going to agree to purchase from the United States $750 billion worth of energy, agree to invest into the United States $600 billion, an additional $600 billion.
Tarayyar Turai za ta amince ta sayi makamashi da darajarsa ya kai ta dala biliyan 750 daga Amurka, kuma ta amince ta zuba jarin da ya kai dala biliyan 600 a Amurkar da wani ƙarin dala biliyan 600. Sun kuma amince su ba da dama a yi kasuwanci da ƙasashensu ba tare da harajin ko kwabo ba.
They're agreeing to open up their countries to trade at zero tariff.
Von der Leyen, wadda ta wakilci ƙasashen ƙungiyar Turai 27 kuma ke ƙoƙarin ceto dangantakar kasuwanci tsakanin ƙungiyar da Amurka, ta yi marhabin da yarjejeniyar.
We have a trade deal between the two largest economies in the world.
Mun cimma yarjejeniya tsakanin bangarori biyu da suka fi ƙarfin tattalin arziki a duniya, kuma yarjejeniya ce mai girman gaske.
And it's a big deal, it's a huge deal.
Hakan zai sa al'amura su tafi daidai, ya kuma sa a fahimci yadda al'amuran za su kasance, wanda hakan na da muhimmanci ga kasuwancinmu.
It will bring stability, it will bring predictability, that's very important for our businesses on both sides of the Atlantic. It's 15%.
Yarjejeniyar dai bata amsa tambayoyi da dama ba, ciki har da harajin barasar spirits, maudu'in da ya fi janyo cece-kuce a tsakanin ɓangarorin da suka cimma yarjejeniyar.
Kotu a Faransa ta ɗaure wani tsohon jami'in leƙen asirin ƙasar bisa zarginsa da laifin ba da umarnin yi wa ƙananan yara fyaɗe a wasu ƙasashen Afirka, musamman a Kenya, a cewar masu gabatar da ƙara. An kama mutumin ne a ranar Litinin inda aka tsare shi a gidan yari ranar Juma'a, kamar yadda mai gabatar da ƙara na Strasbourg wato ya shaidawa AFP. Mutumin mai shekaru 58 wanda ya ritaya daga aikin soja, an tuhume shi da laifin safarar mutane, fyaɗe da cin zarafin ƙananan yara, baya ga hotunan batsa na ƙananan yara da ya riƙa yaɗawa. Shugabannin ƙasashen Thailand da Cambodia sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta bayan wani taron da suka halarta a Malaysia domin kawo ƙarshen faɗan da suke gwabzawa. Bayan kammala taron, Firaministan Cambodia Hun Manet ya bayyana matsayar da suka cimma kamar haka.
Today we have a very good meeting and very good results that hope to stop immediately the fighting that have caused many life loss, injuries, and also caused a lot of displacement of people.
Yau mun yi taro mai kyau da ya samar da matsaya mai kyau wanda muke fatan ya gaggauta tsayar da faɗan da ake gwabzawa, wanda ya yi sanadiyar rasa ɗimbin rayuka da jikkata mutane tare da raba wasu da dama da mahallansu.
We have about total of 300,000 both sides of refugees, 140,000 on Cambodia side, 160,000 on Thai side.
Ya shafi mutane aƙalla 300,000 daga kowane ɓangare da suka zama 'yan gudun hijira, 140,000 daga Cambodia sai kuma 160,000 daga Thailand.
We hope that the solutions that Prime Minister Anwar just announced will set a conditions for moving forward for our bilateral discussion to return to normalcy of the relationship.
Muna fatan maslahar da Firaministan Malaysia ya sanar zai ba da damar ci gaba domin ci gaba da tattaunawarmu domin dawo da hulɗa da dangantakarmu.
Fassarar kalaman Firaministan Cambodia Hun Manet kenan. Iran ta ƙara matakinta na amfani da hukuncin kisa musamman kan waɗanda aka samu da aikata manyan laifuka bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasar da ta dakatar da aiwatar da hukuncin kisa. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Ismail Baƙi ya bayyana cewa hukuncin kisa an amince da shi ne ƙarƙashin dokokin cikin gida bisa manyan laifuka masu yawa. Yana mai cewa gwamnatin Tehran na ƙoƙarin takaita amfani da wannan hukunci akan manyan laifuka.